Ga takaitattun labarai daga Dala 360. Babbar Kotun Tarayya ta ba da umarnin wucin gadi da ke tilasta gwamnatin jihar Kano biyan diyyar tarar Naira 30,000 ga 'yan kasuwar da ta yi wa rusau a filin Idi. Kotun da ke zamanta a Kano ta buƙaci ɓangaren gwamnatin ya bayyana a gabanta domin ta ji ko suna da dalilin da zai hana aiwatar da umarnin nata. Shugaban ma'aikatar fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila ya musanta labarin da ake yaɗawa a yanar gizo cewa an ware masa kuɗaɗe maƙudai a kasafin kuɗin shekarar 2024 domin gyara gidansa. Ana ta raɗe raɗin ne musamman a shafukan sada zumunta na zamani kan cewa an ware kuɗaɗen kimanin naira biliyan 10 daga cikin kasafin kuɗin shekarar 2024 domin shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa ya gyara gidansa, da kuma ƙarin biliyan 10.1 domin siyan kayayyakin amfanin na'ura mai ƙwaƙwalwa. Alƙalin babbar kotun jihar Zamfara Muktar Yushau ya yanke wa wani matashi Sadiku Abubakar hukuncin ɗaurin rai da rai a bisa samunsa da laifin yunƙurin fashi da makami a ƙaramar hukumar Bungudu. An yanke wa Sadiku hukuncin ɗaurin rai da rai ne bayan miƙa shi ga hannun rundunar 'yan sandan jihar. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. In an jima da misalin ƙarfe 1 akwai cikakkun labarai. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. A madadin sashen labarai da al'amarin yau da kullum na Dala 360, sai wanda ya tattara mana labaran Umar Isaac Umar Sharaɗa, sai ni da na karanto Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.